Bichi ƙanwar birni, tara daga ke sai goma. Bichi ba wai iya ƙaramar hukuma ba ce a jihar Kano. A'a, gari ne mai ɗimbin tarihi tare da tarin ci gaba wanda ya sanya garin ya shahara a Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Tun bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya, an yi shugabanni kala-kala a matakai daban-daban, amma har kawo yanzu ba a samu wani shugaba wanda ba ɗan asalin Bichi ba wanda ya zarra wajen samarwa da garin Bichi ayyukan ci gaba, illa mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya. Tun daga zamansa sanata a shekarar 2015, Sanata Barau Jibrin Maliya ya gudanar da dubban ayyuka a ciki da wajen Bichi, wanda hakan ya sanya shi a sahun farko na mutanen da suka ba da gagarumar gudunmawar gina garin Bichi. Ayyukan Sanata Barau Jibrin a Bichi ba za su irgu ba, wanda suka hada da gina tituna, samar da makarantu, ginawa da gyara asibitoci, samar da manya da ƙananan makarantun boko domin bunƙasa ɓangaren ilimi, samar da wutar lantarki, tallafawa mata da matasa da dai sauran muhimman ayyukan. A wannan shiri na musamman, wanda wani masoyin Sanata Barau Jibrin, Malam Abba Anwar, ya ɗauki nauyi, za mu kalli wasu daga cikin muhimman ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya gudanar a ƙaramar hukumar Bichi, tare da yadda waɗannan ayyuka za su kawo sauyi ga rayuwar al'ummar yankin.
Andas da ki sauti na Barau Maliya. Dan dole a gode wa Barau Maliya. Kai dan Allah ku tafa wa Barau Maliya. DSP na ƙasa duka Najeriya.
Bari mu fara da wani gagarumin aiki wanda yanzu haka Sanata Barau Jibrin Maliya ke gudanarwa a ƙaramar hukumar ta Bichi. Wannan aiki shine gina ƙaramar tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin 2 x 60 MVA 132/33 kV, wanda idan an kammala ta ake sa ran za ta bayar da wutar lantarki ga ƙaramar hukumar Bichi da wasu ɓangarori daga cikin wasu ƙananan hukumomi da ke makwabtaka da Bichi. Tuni dai wannan aiki ya yi nisa, inda ake sa ran kammala shi nan ba da jimawa ba. Kuma da zarar an kammala shi, to ba shakka an kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a wannan yankuna. A ɓangaren ci gaban karkara, tituna na daga cikin manyan abubuwa da al'umma ke buƙata, kuma suna cikin ma'aunin ci gaba. Kan haka ne Sanata Barau Jibrin ya samar da wasu tituna masu matuƙar muhimmanci a ƙaramar hukumar ta Bichi. Titin da ya tashi daga Badume zuwa Saye na ɗaya daga cikin titunan da Sanata Barau ya samar a Bichi, wanda ya kawo gagarumin sauyi a ɓangaren sufuri a yankin.
Magana ta gaskiya, mu mutanen Saye mazaɓu guda biyar muna cike da farin ciki da murna, musamman irin ƙarni da shi wannan bawan Allah DSP ya fito da mu, musamman a lungun namu hanyar Saye zuwa Budume, wanda an yi titi daga Budume zuwa Saye, wanda shi tattaro ke mazaɓu guda biyar suke fitowa, muke kawo abun gona da sana'o'inmu, muke jin daɗin activities namu na sana'a, wanda kusan yanzu mota ba ta tsinke a hanyar. Wanda
Eh, wannan titin wanda ya taso daga Tsaure zuwa Badume, ina ganin bara ne aka yi shi. Aka sami waraka akan hanyar tafi da abubuwa na sufuri, sai aka samu sauƙin sufuri sosai akan hanyar da bayan an yi titin. Muna godiya sosai ga shi Barau Jibrin Maliya, kuma da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi da duk abin da yake nema Allah ya tabbatar masa.
Baya ga wannan, Sanata Barau ya samar da wani titi shi ma wanda ya tashi daga Badume zuwa Kyauta, wanda ya haɗa da ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Bichi.
Barau Jibrin Maliya ya haɗa da Bichi, Badime, Kyauta, Zaria. A gaskiya dai yanzu alhamdulillah, saboda yanzu mutum ma idan yana kan abin hawa, idan ya tafi nan da nan ya isa guri, baya shan wani wahala kafin ya je. Mun gode, mun ƙara godewa.
Haka kuma Sanata Barau ya gina titi daga gidan Muntari Bagudu zuwa Rabawa, titi daga Katsina Road zuwa FCET Bichi, titi daga gidan Malam Rufa'i zuwa Balka, titi daga tsohon asibitin Dr. Muhammad zuwa gidan Bello Gambo, da dai wasu manyan tituna a ciki da wajen Bichi.
Wa mai girma Sanata Barau Maliya, mun ji daɗin aiki kam sosai. Gaskiya titi yayi inganci yadda ya kamata. Mun ji daɗi sosai, mun rabu da gargada da kuma ramuka da kuma yashi a hanya. An mana titi kwalta sosai tun daga Badume, hanya lafiya lau muna bi sosai insha Allah. Ba abin da zamu ce da mai girma Sanata Barau sai dai mu yi godiya. Allah ya ƙara inganci, Allah ya ƙara martaba da kuma nisan kwana. Mun gode sosai kan Allah saka da alkhairi wa mai girma Sanata Barau Maliya.
Sanata Barau bai tsaya iya samar da tituna masu inganci ba, domin kuwa an sanya fitilun haska titi na zamani masu amfani da hasken rana a duk tituna da Sanata Barau ya gina. A ɓangaren lafiya kuwa, Sanata Barau ya samar da asibitoci. A yunƙurinsa na bunƙasa harkokin ilimi a ƙaramar hukumar Bichi, Sanata Barau ya samar da cibiyar karatu ta Jami'ar Open University wanda aka gina a cikin sakatariyar ƙaramar hukumar ta Bichi.
To sai ya zamanto cewa mu a ƙaramar hukumar Bichi ko a Kano ta Arewa gaba ɗaya ma ba mu da wannan branch ko kuma reshe na irin wannan jami'ar a wannan ƙaramar hukuma tamu. Amma cikin ikon Allah, shi sanatan Kano ta Arewa Dr. Barau I Jibrin Maliya ya samar da wannan makaranta, wanda samar da wannan makaranta, daga samar da ita zuwa yanzu, mutanen mu ma'aikata waɗanda suka je suke yin digiri a cikinta, da wanda suke yin digiri na biyu a cikinta, da masu yin na uku, Allah yawa da su. Wanda sanin kowa ne, mu musamman ƙaramar hukumar Bichi gari ne na ilimi, kamar wani environment ne wanda yake academic environment ne, kowa ya sani tarihin Bichi haka yake. To wannan ya bada dama waɗanda suke ganin suna da son su yi karatu amma yanayi na rayuwa ya sa an basu a baya, to sun samu dama.
Ɗaya daga cikin masu gadin makarantar, Malam Ali Isa, ya bayyana cewa ba iya ɗalibai ba, hatta su masu gadi da sauran ma'aikatan makarantar suna alfahari da Sanata Barau.
Abin da yake da akwai, yanda Maliya ya kawo mana wannan ci gaba nan gurin, mu kan mu masu gadi muna jin daɗin da yadda ya kawo mana wannan makaranta a nan, kuma muna jin daɗin zama a gurin, kuma ya kyautata mana 100%. Kuma malamanmu wanda suke aiki a gurin sun samu ɗaukaka da yawa. Ko jarrabawan nan da ake dai, da wuya a ce an kawo faɗuwa a jarrabawa na nan gurin, ba a ma kawo. Yawwa. Ni Ali Isa ina mai godiya 100%.
A ɓangaren gina matasa da bunƙasa wasanni, Sanata Barau ya gina ƙaramin filin wasan ƙwallon ƙafa na zamani, wanda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bichi da sauran ƙungiyoyi ke gudanar da atisaye tare da manyan wasanni. Hajiya 'Yar Dada Mai Kano Bichi na ɗaya daga cikin makusantan Sanata Barau Jibrin, wanda ke lura da ɓangaren mata tare da sanya ido akan ayyukansa a ƙaramar hukumar ta Bichi. Ta bayyana mana yadda sanatan ya shahara wajen tallafawa matasa, mata da yara, inda ya gudanar da dubban ayyukan waɗanda ba za su misaltu ba.
Mai girma Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya yake wakilta ya yi aikace-aikacen da ba za su lasaftu ba, musamman ga iyaye mata. Ayyukan da ya yi ya haɗa da ba su kayayyaki na tallafi wanda zai inganta musu harkokin rayuwarsu da ta zuri'a gabaki ɗaya. Alal misali, ya raba kekunan ɗinki, ya raba kekunan markaɗe, ya ba wa mata ma injin ban ruwa, domin ya yi imani da cewa mata ma sukan yi harkokin noma. Ya ba su firji-firji da deep freezer domin su yi sana'o'i na sai da ruwa, na sai da kunun zaƙi, na sai da zoɓo rodo da ƙanƙara a cikin gidajensu, ta yadda za su zamanto suna dogaro da kawunansu, su tallafa wa magidantansu da 'ya'yayensu a dukkanin harkokin da suka shafi iyali gabaki ɗaya.
A wannan zamani dai yawancin 'yan siyasa ba su fiye mai da hankali kan ayyukan ci gaban addini ba, amma a ɓangaren Sanata Barau ya yi zarra a ƙaramar hukumar ta Bichi, inda ya gina babban filin idi na garin, kuma ba iya nan ya tsaya ba, domin kuwa ya gina masallacin Kamsin Salawati a kusa da gidan babban limamin garin Bichi. Sakataren limamin, Malam Ɗayyab Alti, ya miƙa saƙon godiya musamman ga Sanata Barau tare da yi masa addu'a.
Wannan masallaci na Bichi, wanda ya samar da shi shine Honorable wannan Barau Maliya. Shi ya samar da wannan masallaci. Da na ƙasa ne. Tun lokacin shi tsohon liman mahaifin wannan aka ta yadda za a zo a gyara masallacin nan, Allah bai kawo ba. Yadda shi Maliya wata da ya zo kamar za malam ya gani kuma ɗauki alƙawari zai, kuma gashi Allah ya taimaka ya yi. Muna wa shi sanata godiya a bisa ga ayyukan alheri da yake, ba wai Bichi ba, wai nan gidan liman kaɗai ba. A duk inda Allah ya tsaya mai nauyin al'umma, yana bakin ƙoƙarinsa, yana kawanta abin da ya kamata.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan da mai girma mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin Maliya, ya gudanar a ƙaramar hukumar Bichi. A madadin wanda ya ɗauki nauyin shirin, Malam Abba Anwar, muke cewa ku kasance da mu a shiri na gaba inda za mu kawo muku aikace-aikacen Sanata Barau a wasu ƙananan hukumomin.
Da ki sauti na Barau.